Madrasatu Salim Maula Abi Huzaifa, wanda ke zaune a namba 22 layin Saminu Garba Street, Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi a Kaduna, Najeriya, ta gudanar da walimar yaye ɗalibanta su 34 karo na 13. Ɗalibai 12 ne dai suka haddace Alƙur'ani mai girma. Ga ma yadda karatun na Alƙur'ani ya gudana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها.
بسم الله الرحمن الرحيم. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات.
Wasu ɗalibai daga cikin marayu sun yi nasiha da jan hankali a riƙa tausayawa marayu.
Daga cikin matsalolin da mu marayu muke fuskanta akwai rasa mai ɗaukar ɗawainiyarmu. ‘Yan uwa masu karamci, shin a lokacin da ka kawo ma iyalanka abinci da nama, shin ko ka yi bincike akan halin da marayun maƙwabtanka suke ciki? Sanin kowa ne game da tsadar rayuwa da ake ciki. Daidai da tufafin da zan sa a jikina ni marainiya wahala yake yi. Za ka gani ina cikin tsummokarai. Marayu me laifin mu? Da zarar mahaifi ya mutu bai bar marayu ba, domin mun shiga cikin tashin hankali, ba ma a wancan gidan hayar, ba ma a wancan. Za ka ga uwa tana watan gaririya da ƙananan yara don abin da za a biya mana haya ya gagara. Alhalin ga mawadata. Wai mu marayu me laifinmu? Daga cikin babban abin takaici, mu marayu muna samun matsala game da harkar karatunmu, ta inda duk ƙoƙarinmu, duk ƙwaƙwalwarmu, duk ƙwazonmu, amma sai a rasa wanda zai biya mana kuɗin makaranta.
Malam Ibrahim Khalid shine jagoran wannan makaranta, ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Abin da zan iya cewa, wato bambanci shine hatta ƙarin yawan mahaddata da muka yaye a baya, a wannan karan sun ƙaru. Kuma alhamdulillah, da izinin Allah ta'ala, Allah muke roƙo da ya datar da mu, sun yi karatu wanda muke fatan ya zamo abin alfahari ga duniyar musulmi da musulunci.
Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman M. Kira, Taskar Hijira TV, daga Kaduna, garin gwamna.